Ba da jimawa ba ne ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci jihar Zamfara a ci gaba da rangadin neman goyon bayan jama'a da yake yi a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan. Baya ga zuwa dandalin baje koli da ke nan Gusau inda ya jawabi ga dandason magoya bayan jam'iyyar, Tinubu ya kuma gana da muhimman masu ruwa da tsaki akan muhimman batutuwa da suka shafi jihar Zamfara, musamman ma buƙatun da jihar ke da su ga gwamnatinsa idan har ya zama shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Jami'in kwamitin yaƙin neman zaɓen Tinubu da Shettima a jihar Zamfara, Sanata Kabiru Garba Marafa, wanda ya yi wa manema labarai bayani kan wainar da aka tuya a wannan tattaunawa, ya ce buƙatun da suka gabatar ɗan takarar sun shafi lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha.
Manya-manyan cikin abubuwan da muka tattauna da shi shine na farko maganar tsaro, shine abin da ya fi damun mu, shi yake ci mana tuwo a ƙwarya. A ya za a yi al'ummar mu gabaki ɗaya su zauna lafiya? Mun gaya mashi kuma mun shirya a takardu wayanda mun bashi ga abubuwan da muke gani kuma ga abubuwan da muke ganin ya kamata a yi.
Sauran batutuwan da suka gabatar ɗan takarar shugaban ƙasar ƙarshen tutar jam'iyyar ta APC dai sun shafi ɓangaren aikin gona da kuma sufari, musamman buƙatar mai da hanyar Zaria zuwa Gusau ta zarce Sokoto tagwayen hanyoyi da kuma farfaɗuwa da zamanantar da layin dogo a jihar Zamfara.
Mun yi magana cewa inda hali, tunda an riga an ba da kwangilan Lagos zuwa Kano na hanyar jirgin ƙasa ta zamani wanda ba irin wanda take yanzu ake amfani da ita ba. To muna son daga Zaria a yanko ta ta zo inda hali ta wuce sa.
Wata muhimmiyar buƙata da masu ruwa da tsaki a jihar Zamfara suka gabatar wa ɗan takarar shugaban ƙasa, a cewar Sanata Marafa, ita ce batun cin gajiyar ɗimbin ma'adinai da Allah ya fuwace ma jihar nan, inda ya ce ɗan takarar shugaban ƙasar ya ma yi alwashin gina matatar gwal a jihar Zamfara idan har haƙarsa ta cimma ruwa. Sanata Marafa, wanda ya bayyana ziyarar Tinubu a jihar Zamfara a matsayin abin da ya samu gagarumar nasara, ya jinjina wa 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar nan, musamman waɗanda suka ba da gudunmuwa ta fannuna daban-daban ga samun wannan nasara, yana mai ba su tabbacin cewar za a saka masu. Jamilu Ibrahim Gusau,